Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. A kullum ina samun tambayoyi daga subscribers ina: "Mahadi, yaushe zaka fara koyar da mu hanyoyin samun kuɗi? Yaushe za ka koyar da mu kaza? Yaushe za ka koyar da mu kaza da za mu samu kuɗi?" To sai na duba na gani, dama a baya da na yi bayani nake cewa sai mun bari subscribers sun fara yin yawa, saboda bana so idan na koyar da abu wasu su zo su ce ai abun su ba su fahimci abin ba, a ƙara dawa baya. Duk da dai kan cewa bidiyo ne kowa zai iya koma ya gani, to amma na fi so idan muka taru sai mu dinka yin wannan abubuwa. To yau na ga kamar yadda kuke gani, yau channel ta kai subscribers mutum 25,000. To na ga an fara taruwa, za mu iya fara koyar da wannan abubuwan. To wannan abin da muka ɗauka shine za mu fara koya muku yadda ake buɗe shafi na yanar gizo, ma'ana website kenan. Za mu nuna muku yadda ake haɗa pejina na yanar gizo. Kamar yanzu misali za a ce maka www.facebook.com, www.mahadi.com. Idan ka shiga wannan a yanar gizo, za ka ga ya nuno maka wannan website na mutum, yadda ake haɗa da shafuka na yanar gizo. To za mu nuna muku yadda idan muka koya muku yadda ake haɗa shafukan nan, za mu kai ku da lokacin da za a ce za a yi monetizing wa'annan shafukan naku, ma'ana Google za su dinga saka talla a ciki. Idan suka saka muku talla, za a dinga biyan ku wani revenue daga cikin irin wayannan abubuwan naku da mutane suke kallo. Kuma ku sani kan cewa shi ma da akwai sharaɗai. To amma mai duk nan gaba duk zan nuna muku wayannan sharaɗai, zan faɗa muku sharaɗan da suke a cikin haɗa shafuka na yanar gizo wanda har zai kai Google su karɓi mutum. To idan wannan abin kuna so na koyar da ku, ina so na gani a ƙasan comment, mutane sai ku rubuta "Eh, muna so", "A'a, ba ma so". To idan na duba na ga yawan mutanen da suka karkata akan suna so a koyar da su yanda ake haɗa shafuka na yanar gizo, da kuma wanda suka ce ba sa so a koyar da su, saboda kun san wani yana da ra'ayi da kowa dai da kalar ra'ayinsa. To amma me ba zai taɓa yiwuwa mu ce za mu fara abu ba tare da mun ji ta gurin mutanen da suke bin shafukanmu ba. To zan fara koyar da ku wayannan harkoki na buɗe shafuka a yanar gizo wanda zai iya kai mu ga samun kuɗi. Wasu daga cikinmu idan suka bi sharaɗoɗi za mu samu wannan nasara, da yawa za su samu nasara. Kuma zai nuna muku hanya, ko da a ce na nuna muku wannan hanyar da za ku dinga samun kuɗi ta shafukan ku ta yanar gizo idan kuka haɗa website ɗinku, to za ka ga kan cewa ta cikin wannan abun kai ma kana ƙara nemo wasu hanyoyi da za ka fahimci wannan abun, har ka kai ga kai ma za ka koyar da wani, kuma har ka kai ga ka ƙware wajen yin waɗannan abubuwan a cikin ƙanƙanin lokaci. To muna fatan wanda suke son abin za su yi mana comment a ƙasa, wanda ba sa so su ma su yi mana comment, saboda kowa da kalar irin kalar bidiyon da suke so. To za ku iya zuwa ku nuna mana ma wani irin kalar bidiyo kuke so a dinka yi muku. Amma dai yanzu wannan tunda na riga na ma yi specifying na ce akan shafuka na yanar gizo, kuna so ne ko ba kwa so? Idan kuna so sai ku rubuta min "Eh, kuna so". To insha Allah za mu dinga saka muku bidiyo akan yadda ake buɗe shafukan nan na yanar gizo. Sannan kuma a hankali za mu dinga sakin su, saboda lamari na ayyuka, akwai mutanen da su ba wannan abubuwan suke so ba, wani abin suke so daban. To za mu dinga haɗawa, amma mai wannan na buɗe shafuka na yanar gizo za mu dinga kawo bidiyon sa da kaɗan da kaɗan, saboda yana da ɗaukar lokaci ko yana cin lokaci. Kun ji daɗi, da Allah ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na zarar na saki. Nagode.